So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri na fatawa ta wannan kafa ta Afirka TV3, kuma a cikin wannan rana ta Litinin, wacce take ɗaya daga cikin sababbin ranakun wannan shiri. Yau 14 ne ga watan 5, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 21 ga watan 1 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2019. Madaukakin sarki Allah ya mana muwafaka. Yau insha Allah za mu fara wannan shiri da tambayar wata uwa mai magana kan wato yawan wasuwasi yana damunta a cikin ibada da kuma game da mahalicci da kusan dukan al'amura. Tana yawan wasuwasi, kuma wasuwasin wato ya kai yana sa tana sassake alwala, tana yawan maimaita kanta a cikin sallah da sauransu. To shi dai wasuwasi abu biyu zuwa uku yake haɗuwa ya ba da shi. Shi ya sa ma malam mai ahalari da zai magana kan wasuwasi ya ce falmu waswisu ya turkulu waswasata, shi mai wasuwasi ya kori wannan wasuwasin, lallai ya kore shi ya bashi, ai ma'ana ya ƙarfafa. To nan yana magana ne kan wato raunin zuciya, mutum ya saki zuciyar galala, shaidan ya tasarrufi da ita. Abu na farko kenan. Abu na biyu, waswasin nan yakan zamo ciwo. Akan samu wanda yake zuciya ta su bata da rauni, suna yin da gaske da gaske da gaske su samu su ga cewa sun wato kori waswasin, sun daina yin shi, amma abun ya zame musu wato ciwo, ya fi ƙarfin zuciyar tasu, wato ba su iya fara waswasin sadda suke son su yi waswasin, ba su iya bari sadda suke son su bari. To abu na uku shine akwai waɗansu ɗabi'u da al'adu ko halaye da masu waswasin sukan yi, wanda wannan shi ke ƙara ba da dama da mabuɗi ga wato asalin ummul khaba'isi na waswasin ya zo ya dame su, domin ya tabbata dai cewa shi waswasi daga shaidan ne. Wani lokaci akwai aikin mutane, idan sun zo sun dankara maka wani abu zai iya saka cikin mummunan tunani ko ya saka cikin waswasin, amma dai galiba ne shaidan ne wato yi waswisu fi sudurin nasi, shi yake sanya waswasi wato da kokonto da rashin tabbas a cikin kirazan mutane. To in dai mai waswasi zai bi wannan shawarwarin, in Allah ya yarda zai daina waswasi. Abu na farko shine wato rufe rayuwa, hidimomin rayuwa gaba ɗaya. Idan mutum ya gama duk abin da yake, zai kulle wato mu'amalolin shi da mutane da hidimomin shi na duniya har da ibadojin shi da sauransu, ya gama komai zai kwanta. Ya yi ƙoƙari wato ya tabbatar da ya yi shafa'i da wuturi kuma yana da alwala. Sa'in nan ya kwanta ala zikirillahi, ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala irin ambaton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ake yi na abin da Allah ya sauƙa mashi na ambaton Allah ɗin nan. Aƙalla akwai azkar suna nan da dama na kwanciya bacci wanda in zai kwanta yi da su, ya samu iko ya karanta wasu abubuwa na ayoyi ko suwar na Alkur'ani da ake karanta, musamman irin su Ayatul Kursi, irin su Amanar Rasul. Kuma wato kamar yadda nace, ya kwanta akan alwala, sannan a samu ya yi azkar musamman irin wato bi ismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, fa in amsakta nafsi farahimha wa in arsaltaha fahafizha bima tahfazu bihi ibadaka salihin, اللهم أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Kwanta da tsagin dama. To da dai sauransu, musamman wannan wato subhanallahi 33 nan, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, wanda Sayyidina Ali wato ya yi bayani kan shi, wanda ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ba yashi abin ƙaunar shi, wato cewa da ita da mijinta su riƙa yi kullum za su kwanta bacci. Wato wannan abun yana da matuƙar tasiri wajen tsaida wasuwasi nan take. Duk da wasuwasin shi sai da rana ake yin shi, sai an shigo cikin ibadu, amma yana da alaƙa ta kusa ƙwarai da wato rufe hidindimun rayuwa da ambaton Allah. Sannan in za a buɗe hidindimun rayuwar, mai wasuwasi ya yi ƙoƙari ya tsare, ya sa abin a cikin zuciya, kwana da shi. In ya tashi ran shi ya dawo daga baccin da ya falka, ya fara da ambaton Allah. Ina tashi ya fara da ambaton Allah, irin azkar wa'annan na ambaton Allah ga sunan da dama wanda aka zo da su. Ina tashi ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala: alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, Allahumma ghafirli. Da sauran azkar wanda aka ambata irin wannan. In ya tashi ya buɗe babin rayuwar shi da ambaton Allah. Sannan in ya gama wannan addu'a daga zaune, ya tashi cikin tawali'u da girmama umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗauki abin alwala ya tafi banɗaki ya yi buƙata in akwai, in ba buƙata ya alwala cikin tawali'u, kuma ya shiga cikin sha'anin rayuwa da ambaton Allah. Sannan ya yi ƙoƙari wato tsatsakin duk lokutan da ya samu wanda ake zama ana wani dako ko wani jira, ya ta yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, ya yi ƙoƙari lallai ya zamo baya manta addu'ar shiga ban ɗaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu wannan addu'a da irin muhimmancinta, inda za ka gane cewa galibanin wasu wase suna da alaƙa da ban ɗaki da ake ɗaukowa. Addu'a kai tsaye tana neman tsarin Allah ne daga sharrin wato shaidan. In mutum zai shiga ban ɗaki, zai shiga da ƙafa hagu kamar yadda ma'aiki ya karantar, ya ce: bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Da sunan Allah zai shiga bayi. Sannan Allah, ina neman tsarinka daga sharrin wato khubuth, wato jam'i ne na abin da ake ce ma khabithu, wato jam'in aljanu maza, haka waɗansu malamai suka fassara shi. Wal khaba'ith wato jam'i ne kuma na khabitha, wato aljanu mata. Ko kuma wasu malamai sun ce duk wani mugun abu, ai duk wani mugun abu jagoranci shaidan.
To ashe kenan akwai alaƙa mai ƙarfi wasiƙa tsakanin shaiɗan da banɗaki. Mutum ya yi ƙoƙari sosai ya kiyaye wannan. Abu na gaba, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya raba tsakanin wurin da yake bauli da inda yake wanka, saboda wato ana neman tsarin Allah daga rijisin najas. Rijisin najas wato afkuwar najasa. Ita afkuwar najasa ga jikin ɗan adam, mutum na wanka tana fantsalawa tana fantsalawa, yana ba shaiɗan wata irin dama cikakka na sai ɗara ga zuciyar mutum. Shaiɗan na ɗaɗɗarsa abin da yake so, yana ɗaɗɗarsa abin da ya ga dama. So mutum zai bakin ƙoƙari ya ga cewa ya raba tsakanin wurin wankan shi da wurin baulin shi. Ko da kawai yana ganin cewa in ya zo ya yi baulin ai yana zuba ruwa yana wankewa, bai yi ba, in dai ba akwai matsuwa ba, mutum ya yi ƙoƙari kawai ya zama inda yake bauli daban, inda yake wato wanka daban. Don wani lokaci mutane ba su ma ɗauki bauli da wani wato kaman halin najastuwa ba, suna ga in dai ba haya ba ne ba, to wannan ba komai, a yi a zuba ruwa. Assalamu alaikum. Barka da yamma.
Umar ne daga Najeriya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am,
Kana magana da Umar daga Najeriya.
Na Malam Umar, ina jinka.
Malam, na tambaya ne guda biyu.
Na'am Malam Umar.
Mutum ne da yana da aiki da ƴan uwan shi musulmai guda biyu. Yana aiki, su kuma ba su iya zuwa wajen sallah.
Na'am.
Kwata-kwata ta ɗaya ba su yi sallah. Na yi da su su yi sallah, ba su damu da sallah ba. To ina wani ban da laifi ko a wajen Ubangiji?
Ai
Kwata-kwata ba su sallah. Sai ran Juma'a ke yin gashi sun ga dama yin sallah ran Juma'a.
Su abokan aikin ka ne Malam Umar, kuke aiki tare, ba sa zuwa masallaci?
Ba su zuwa masallaci malam. Sai ran Juma'a ma sun ga dama.
Ƙarƙashin ka suke aiki ko duk da rakku ɗaya a wajen aikin?
A'a, suna gaba da ni ne a wajen aiki.
Na'am.
Suna gaba da ni ne a wajen aiki.
Suna kusa da kai?
A'a, suna gaba da ni, ogannai na ne.
O, abokai ne haka, ba ƙarƙashin ka suke ba dai, da rakku ɗaya a wajen yanayin aiki.
Eh, wajen aikin mu ɗaya.
Na'am. To Malam Umar.
Sannan kuma tambaya na biyu.
Na'am.
Kamar mu an ce ba a sallah kafin lokaci.
Eh.
Yawancin mutane kuma zaka ga ba su lura da lokacin sallah. Duk kawai lokacin da suka saba yi za su yi sallah kafin lokacin yanda suka saba.
Eh.
To su kuma me wannan hukuncin?
Insha Allah Malam Umar, za mu tattauna wannan. Insha Allah, ya rahmukallah. Saboda haka mai waswasi ya yi ƙoƙarin rabawa tsakanin inda yake bauli da inda yake ba haya. Wannan ita ce ƙa'ida ta huɗu. Na ambata ƙa'ida ta farko, ya rufe ma'amalar shi da ambaton Allah, da ƙa'idoji da ake bi na kwanciya, ya buɗe ta da ambaton Allah, da ƙa'idoji da ake yi na halkawa. Sannan ya yi ƙoƙarin kiyaye addu'a shiga banɗaki. Sannan ya yi ƙoƙarin kiyaye wato najasta inda yake wanka, yana ɗiban ruwa yana sheƙawa, najasa na dawowa. Ya daina fitsari wurin, a daina masa fitsari wurin, a daina yin bahaya wurin ana kwashewa, ko a daina bahaya wurin ana wankewa. Kawai wurin wanka ya zama wurin wanka ne, ko an ɗauki ruwa an sheƙa, ruwan ya fantsaro ya dawo ruwa dai ne, sai ɗan yanayin wuri da ƙila in ba a wanke ba. Kuma ko da wanda ta zai tsalle ya hau jikin shi zai zama ba datti ba ne na bauli ko ba haya, datti ne na kawai ba a wanke wurin ba. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar shine ya yi ƙoƙari kar ya manta da ba ya yi addu'a bayan ya fito ban ɗaki. Ya yi addu'a bayan ya fito ban ɗaki. To in Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mai waswasi ya tsara wannan ƙa'idojin, sannan kuma duk sadda waswasin zai zo mashi ya ƙoƙarin bankarawa ya mai da waswasin da ƙarfin kalmomin tauhidi, irin kalma assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam barka.
Malam Suleiman, barka da yamma.
Kuna lafiya malam?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kwanan ga mun sha waya wajen neman ku ba mu samu.
Ya kwana biyu Malam Suleiman, lalle kam.
Allah kwanan ga bi sabban
Ban ji ka ba kwana biyu.
Allah saka da alheri. Malam, Tambaya na na farko.
Allahumma amin. Na'am.
Mace ce mutum ya rabu da ita sau biyu.
Na'am.
Bayan haka nan sun ka dawo, amma yanzu ita ce ta nemi rabuwa da kanta ta hanyar fulki.
Na'am.
Da kuma an kai wannan da ja sun yi biyu. To wannan fulɗi da an kai da ba in za ta komo, in ta yi hankuri za ta dawo, sai ta sake wani aure wajen wani. Za ka maida, mutum zai maida ta ko ba ta yi aure ba za.
To kamar na fahimci Malam Suleiman game da rabuwar aure irin ta hul'i. Na fahimci tambaya, insha Allah za mu tattauna ta Malam Suleiman. Za mu tattauna insha Allah. Saboda haka wato idan ya ji mummunan tunanin sai ya yi ƙoƙari ya mai da wannan mummunan tunani da wata kalmar tauhidi mai ƙarfi, kamar kalman wato la ilaha illallah ko Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an, ko kuma la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ya zama zai ambaci wata kalma wadda ke zama wani irin wato tsawa ko fitina ga shaidan da aikin shi duk sadda aka ambace ta. To in Allah ya soya da cikin ɗan ƙaramin lokaci zai samu taimakon Allah kuma ya ban kwana da wannan waswasin ya daina samun shi. Sannan kamar yadda aka sani, waswasi in ya zama ciwo, shi ma kamar sauran ciwon wata ibada ne, bai kamata a samu damuwa ba. Idza ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. In Allah na son bawa sai ya jarraba shi don ya ji ta bakin shi. Kada mutum ya sa damuwa da bakin ciki, bakin ciki baya maganin wani bakin cikin, wato damuwa ba ta maganin wata damuwar. Don haka idan mutum na samun matsala irin ta wato waswasi kuma yayi yayi ya kasa, ga shawara, sannan kuma ya ɗauka cewa ciwo ne, kuma Allah subhanahu ta'ala zai sauƙaƙa mashi, kuma da haƙurin da zai zuba a cikin wannan zai ba shi ladan wannan damuwar. Kuma idan waswasin ya haɗa da wani abu na saɓo a cikin zuciya, Malam Suleiman, assalamu alaikum, ka sake dawowa Malam Suleiman. Saboda haka idan waswasin ya haɗa da wani abu na saɓo, to kada mutum ya damu. Wannan saɓon annabi mai tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya ambace shi da tsantsar imani. Wani sahabi ya yi koken waswasi ya dame shi, yana jin saɓo, yana jin wasu kalmomi nauyaya da ba zai iya gaya ma annabi su ba, ko ya gaya ma mahalicin shi Allah subhanahu wa ta'ala su ba, amma sai kalmomin su zo su tsare masa gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine tsantsar imani. Domin mu iya sanin idan mutum ya zo ya ce yana da imani, ba za mu yarda ba cewa yana da imani tun da shi ya faɗi kanshi da kanshi, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ba za ku tsarkake kanku da kanku ba, Allah shine mafi sani da masu takawa. Amma idan mutum ya ce mana yana wasuwasi, to mun san cewa ɓarawo baya shiga kangon gida. Wato ɓarawo ya zo ya ga ƙofofin gida buɗe, komai buɗe, ya san kawai ba komai da ake ɓoyewa a gidan, ba zai shiga ba. Don haka ba yadda ake shaidan ya shiga da wasu wasin shi a cikin zuciyar da bata da imani. Da zaran ka ga shaidan na kuma jin ya shiga ya sa wasu wasi, to ka tabbatar da wasu wasin nan cikin sallah ne, cikin alwala ne, cikin wato tunanin Allah ne, cikin tunanin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, cikin tunanin addini ne. Sai mai irin wannan addinin ne shaidan ke zuwa ya samu wasu wasi. Wanda ma baya sallar, ta ina ma shaidan zai zo ya masa wasu wasi cikin sallah? Wanda baya sallan ya ma fuskanci alwalan balantana har yayi ce bata yi ba, yana ce yana shashancin shi. Don haka imani ne ke sa irin wannan waswasin. Shi shaidan yana hasada, yana keta, yana damuwa ya ga shi wannan talikin ya kula da mahalicin shi. Don haka da shaidan ma ya san irin ladar da wannan da yake matsama da waswasi yake samu, da ya masa hasada ya zo ya basa waswasin. Akwai girman lada cikin irin wannan damuwar. Don haka mai irin wannan waswasi kada ya damu, akwai ibada ciki, kuma wato Allah ta'ala zai ba shi lada a cikin wannan. La yazalu bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi min khati'atin. Gushe wato jarabawa da damuwa ba ta gushewa ga mumini akan kanshi ko zuri'ar shi ko dukiyar shi har ya haɗu da Allah walhali yana gafartacce.
Don haka ina kira ga ita 'yar uwa ka ta sa damuwa akan wannan wasuwasi, ibada ne, Allah na ba da lada akan shi. Kuma ga shawarwari na, lallai ta tsare ta kiyaye, Allah ta'ala zai raba ta da wannan wasuwasi. To sai a tambayar Malam Umar da yake cewa yana da abokai da suke zaune tare a wajen aiki ɗaya, amma abokan ba sa sallah. Wato ya ce to shi ina da laifi akan ba sa sallan kuma yana tarayya da su? Ai tarayya taka da su, Malam Umar, alkhairi ce, tun da har ka damu da abin da su ba su ma damu da shi ba tukuna. Shi yasa wato babu inda wato alkhairi yake kamari irin taruwa ko tarayya da mutanen kirki da za su ka kauce su baka shawara su gyara maka. Abin za ka ci gaba da yi dai shine ƙoƙarin jan hankalinsu su dawo ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su dan shi. Shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah bai halicci aljani da mutum ba, ko bai halicci mutum da aljani ba, sai don su bauta mashi. Baya son komai wajen shi, ba wani abin da yake nema wajen su in ba wato su bauta mashi ɗin nan ba. Don haka Allah ta'ala shine mai biyan bukatun bayi. Su taho in suna da buƙata wajen Allah subhanahu ta'ala, su yi sallah. In suka yi sallah sun amsa kiran Allah, shi kau sadda suka kira shi sai ya amsa nasu kiran, sai ya biya musu bukatunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, tambayar da muke da shi ne.
Eh, Malam Suleiman, ka dawo?
A ba Malam Suleiman ba ne.
Na'am.
Alhaji Kwanga, Ghana.
Na'am, ina jin ka, Alhaji.
Alhaji Kwanga, Ghana.
Alhaji Kwanga.
To, muna da tambaya ne, kamar misalin yanzu ana bani zakka.
Yanzu?
Ana bani zakka, ana bani zakka, to she kai wani lokaci ni ma yanzu na kai in ba wani zakka. To she wannan wanda yake bani hawayo yana bani. To na yadda in karɓi, ni ma ina amfani da wannan ko ya dai da wannan. Na farko kenan.
Na'am, ina ji Alhaji, ina ji.
Na biyu kuma kaga limamu ne yana kiwo. Tunda yana kiwo, shi yana kiwon shanaye. Da shanaye sai suka mutu. To baccin mutuwarsu sai shi musulmi ne shi. Sai shi ya kira anna ya ba su shanu. To baccin an ba da shanu, an ba annan shanu, sai daga baya jama'a suka gane kamar a'a, ga abin da malamin yayi, ga abin da malamin yayi. Shi kuma limamu ne. To shi aka sauke shi kan limanci. Daidai ne ko ba daidai ba ne?
Wato shi wannan shanun da ya ba arnan wani irin shanu ne?
A'a, shanu ne dai yana kiwo ne ya mutu. Sai annan su ma suka ya ba, ya ce to annan su doki.
Ok, ya kira su ya
jama'a suka ga kamar a kai limamu ne, abu ya zo haka ya mutu, kai kamar doki ka ba su. To tun da ka ba su, to ma mun sauke ka limanci. Daidai ne ko ba daidai ba ne kan da aka yi?
Wato ana ganin kaman ya kulla mu'amala da arna wal hali ga musulmi.
To eh.
To insha Allah Alhaji, za mu tattauna wannan Allah yadda.
Amin, amin, amin.
Za mu tattauna insha Allah.
Amin, na gode.
To Allah ya taimaka.
To, amin.
Saboda haka wato Malam Umar kenan, tarayya ka da mutanen da suke suna buƙatar gyara a gyara musu abu ne mai kyau, sai a mai da hankali, za ka samu ladar su ƙwaran gaske. Sannan kai magana kan mutanen da suke sallah lokaci bai yi ba. Wanda ya sallah lokaci bai yi ba, in ba akan uzurorin da musulunci ya keɓe a yi sallah lokaci bai yi ba, wannan sallar shi ba ta yi ba. Kuma ko sallar da ake ganin kamar ana yi lokaci bai yi ba, misali kamar sallar azahar, ai sallar la'asar, sadda mutum ke halin tafiya an halatta mashi muktarin azahar ya janyo la'asar su yi. Wato kaga an yi la'asar lokacin ta bai yi ba, to amma kuma da yake azahar da la'asar suna da alaƙa ƙwarai, ana ce masu zuhurani. Magariba da isha'i suna da alaƙa ƙwarai, ana ce masu isha'ani. Saboda haka ko su ɗin da akan janyo wani lokaci lokacin sallah ɗaya ba ta yi ba, in uzuri ya kama na rashin lafiya ko na ruwa ko na tafiya a janyo, to shi ma ɗin ai alaƙa su ta sa ake haɗe su. Don haka wato wanda ya sallah lokaci bai ba, ba shi da sallah, ba shi da sallah. Allah ta'ala ya samu dace. To insha Allah za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora kan tambayar Malam Suleiman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari. Kuma tso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da ku akan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken yara manyan gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka.
Musulunci masu haske gari. Kuma tso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To Malam Suleiman daga jamhuriyar Nijar yana cewa mutum ya rabu da matar shi har sau biyu. Wato ya sake ta suka sake daidaitawa, ya sake sakinta suka sake daidaitawa, ko kuma a saki na biyu sai suka yi hul'i. Hul'i ba kamar sauran sake-saken ba ne ba wancan na baya. In dai a saki na biyu ne suka yi hul'i, misali ta ba shi wani abu na kuɗi ya sake ta, to ba shi da ikon da ya maito ta kawai da baki ya ce ya maido ta kamar wancan saki wanda yake raja'i. Wannan saki ne wanda yake batti ko kuma wato ba'i ne, saki ne wanda sai da yaddarta, sai ya sake neman aure, ya sake lallashi ta yadda. In ta yadda ya sake biyan sadaki, ya kuma sake wato ƙulla ɗaurin aure da ake yi da wakilanshi su je da waliyanta a yi siga a ɗaura aure, amma bisa igiya ɗaya da ta rage. Bisa igiya ɗaya da ta rage, ya mata saki ɗaya wancan wanda yake saki ne tsakaninsu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Suleiman na yadda.
Amma Suleiman, kai nake tattaunawa yanzu.
Malam, Eh, na shi to, saboda na ga ka gane tambaya ta wace wannan da ya tambaya daga Ghana nan.
Na'am.
Eh, to kamar baka fahimta da abin da yake nufi ba.
Na'am.
Abin da yake nufi, kamar su limamin kinsu yana da shina kiyan shanu a gidansa, sai shanu sun ka mutu masai.
To.
To su ne shanun sai sun ka ɗoka ya kire arna ya ba arna ke.
To.
A kan wannan sai sun ka sarke shi, sun ka yadda shi limanci saboda ya ɗauki masa ya ba arna, sun kan kamar bai dace ba, shi ne yake tambaya.
To, na gode Malam Suleiman, ka taimaka ƙwarai, ban fahimci abin ba lallai kam.
Eh, abin da yake.
Eh, na gode ƙwarai, ban fahimci abin ba.
Salamu alaikum.
Eh, ka kyauta Malam Suleiman, Allah ya ba da lada. To saboda haka in saki ɗaya ne sai hul'i, yanzu ya zamo saki biyu, saki ɗaya raja'i, saki ɗaya kuma ba'i ne. Da ya lallashi matar shi ta yadda aka dawo aka sake sabon ɗaurin aure komai, amma akan igiya ɗaya za a ɗaura auren. In kau saki biyu ya mata can baya, sai aka zo kuma sai ya yi mata hul'i ko kuma ta yi mashi hul'i, ta ba shi kuɗi aka yi saki, yanzu wannan sakin shine cikon saki na uku. To ko ya lallashe ta ta yadda a dawo a zauna a sake ɗaura aure, to ba sauran igiya. An yi saki biyu duka raja'i, aka zo kuma aka yi saki ɗaya wanda yake ba'i ne, wanda wannan ba wani muhalli kuma da za a sake ɗaura aure sai ta yi wani aure yanzu. Assalamu alaikum.
Wurin malam ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam Ahmad.
Na'am, a wani lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To Allah shi jagora, Allah shi ƙara da fasiri, Allah shi sa albarka.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
So ina so akwai wani ɗan damuwa ne da nake so in kai ga zuwa malam bisa wasu abubuwa da ke faruwa yanzu a cikin al'ummarmu.
Na'am Malam Suleiman, ai Malam Ahmad.
So wato zamantakewa ta 'ya'ya maza da mata.
Na'am.
Haka kamar wa da ƙani, ƙanwa ko kuma ƙanwa da wa. So miyagun abubuwa suna faruwa irin wannan, so nakan so malam da Allah ya ɗan ja hankali.
Wato dangantakar wato 'yan uwa.
Na'am. So wato za ka ga yarinya ta balaga, ya ce ko kuma shi ma ƙaninta ya balaga, amma suna tare ɗaki ɗaya, su zauna su jingina da juna. In aka sake yana kai ga aikata abin da ba shi ba ne. So akwai matar da ta turo mani wani abu daga WhatsApp, hankali na ya tashi. Ana wayar gari ƙani yana lalata da ƙanwa, wa ina lalata da ƙanwashi, ya tana lalata da ƙaninta. So akan kai ga har a samu ciki. So kuma daga inda abin da yake farawa, za ka ga shi ƙanin nan in ba sa ba ta Facebook yana tura mata, yana yawan mafarki, yana yawan mafarki, to ta ba shi shawara ya zai yi. To har a kai ga fara nuna mata ga yadda yake so. So wannan abun ba ƙaramin masifa ba ne, wallahi abun yana faruwa da yawa cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa. So ina fatan malam zai ɗan ja hankalin masu irin wannan hali.
Gaskiya ne, to Allah ya kyauta.
Iyaye kuma su sa ido akan 'ya'yansu.
Gaskiya ne, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta Malam Ahmad. Insha Allah za mu tattauna wannan insha Allah in lokaci ya ba da, in Allah za mu tattauna shi.
So Allah ya saka da alkhairi. Allah ya Na gode.
Masha Allah. Saboda haka wato shi hul'i in an yi shi wato saki ne wanda miji ba shi da yanci na mai da matar shi da baki ba daidaita ko ba daidaita ba, ba sai an sake ɗaura aure ba in ba idda ta cika ba, shikenan. To shi in aka yi shi to dole dai wato kusan komai sai an faro sabo. Amma dai ko da za a dawo kuma bisa abin da ya rage na igiya, Za a dawo. In kun ba igiyar shi kenan ba dawowa kuma a hakan sai ta tafi ta yi wani aure, sa'an nan a sake ɗaura wato aure. Shi kuma wannan auren za a yi tun da duka igwan guda uku sun katse, to shine za a sake ɗaura uku sabbi gar. To Allah ya samu dace. To sai shi Alhaji Gwanga da yake tambaya kan wato akwai wani mutum da ke bashi zakka tun yana da cancanta ya ci zakkar, yana karɓar zakkar, to amma dai a kwana a tashi yanzu shi ma ya kamata ya ba da zakka. Sannan kuma mutumin nan da ke bashi zakka bai babbashi ba, to ya zakkar take wajen shi? Wannan zakka, Alhaji, ina ga shekaran jiya mun tattauna wannan maganar. Wanda ya ci zakka baya cikin mutanen nan takwas da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a ba su zakka, wato ya ci haram kuma sai ya biya wannan zakkar. Zakka ce ta miskinai ko fakirai ko matahiya ko wanda ake bi bashi ko amilu na alaiha ko ma'allafata qulubihim, ko wanda suke suna da cancanta su ci zakka cikin mutanen takwas dai da aka ambata. To ma damar baya ciki, to haƙƙi nan da yake ci ba nashi ba ne ba. Don haka bai halatta mutum ya karɓi zakka wal hali baya cikin masu cin zakkar, bai cikin mabukata, bai halatta ba. Don haka in ya kawo zakkar sai a gaya masa gaskiya, Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, ni ma yanzu ina kan wani matsayi na ina fitar da zakkar, sai a samu wani macancanci a bashi, ka bashi da kanka. Don ita zakka bai kamata a ce kai ka amsa ka je ka bayar ba, kamata a bar shi ya ba da da kanshi, domin tana da alaƙa ne da wato wurin da mutum yake da mutanen da yake cikinsu da kuma shaidun da yake buƙata su yi mashi. Don bai kamata a riƙa ba da zakka a ɓoye ba. Mutane ana buƙatar shaida su a cikin ba da zakkar, ana buƙatar su sani cewa wane yana zakka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai, malam, ina malam barka da zuwa.
Malam Nuhu, barka da dare.
Ya malam, tambayar da zan yi shine akwai maganunuwa da ake siyarwa irin na mata haka na ƙara musu ni'ima. Yawwa. To malam, shine nake so na ji halaccin wannan kasuwar. To amma dai abin da ke a cikin maganunuwan shine kamar irin su tufa ne, su kankana, su inibi da dai sauran irin wa'annan abubuwan. Shine malam nake so na ji ingancin wannan sana'ar addinin musulunci. Shin ya kamata mutum ya yi ko kuma?
To insha Allah Malam Nuhu, za mu tattauna wannan insha Allah. Za mu Masha Allah.
Na gode malam.
Jazakumullah. Saboda haka wato Alhaji Gwanga, wanda ya ci zakka baya cikin sinfin mutanen da ke cin zakka, ya biya, ya lissafa duk shekarun da ya ci ya maida ta. Yanzu tun da abin ya riga ya wuce, yana iya fitar da ita ya ba da ta ga ahalinta, shi ta ɓangaren shi. Amma shekara mai zuwa in ya kawo, shi mai kawo wannan sai a gaya masa, to alhamdulillahi, shuka ku da dashen ku da kuka yi to ta girma, alhamdulillah, ita ma tana bayarwa. Saboda haka sai kuma a samu wanda suka cancanta sai a basu. Ko ma ana iya sanar da shi haka nan kamin ma ya ɗauko ya bayar, kada ya kama an tozarta shi ko wani abu. Tambayar ka ta biyu wadda Malam Sulaiman ya gyara ya ƙara fahimtar da ni akai, shi wannan limami da misali shanun shi suka mutu yana liman, ya san cewa abin da ya mutu mushe bai halatta ba a ci, musamman ga musulmi. Amma sai ga arna wanda suke ba sa da wato su ba su da wani burki ko ba su da wani hani akan cin irin wannan mushen, sai ya ɗauki mushen sai ya ba su. Dalilin haka mutane ba su ji daɗi ba, su haga bai cancanci limanci ba, suka fidda shi. To duka dai lallai bai yi daidai ba, domin wato ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya ne akan bin Allah da jin tsoron shi da kyautata mashi. Kar ku yi taimakekeniya a cikin abin da zai zama saɓon Allah ne. Cin mushe alfasha ne, haram ce baka kirin wadda Allah ta'ala ya hana a yi. To mutum babba irin liman bai kamata a ce ya taimaka ga a yi hakan ba, bayan ya san cewa mushe haramun ne, Allah ya hana a ci mushe. To ba wai ya ɗauka ya ba da ba, kamata ya koda zai wuce ya ga waɗansu za su iya kaiwa ga mushen, ya ƙara nisanta su daga mushen, ya bi hanyar da ya bi ya hana su, sawa'un kau musulmai ne ko kafirai. Ba daidai ba ne ba. Saboda haka ya yi kuskure ƙwarar gaske. Al'umma ta kuma ita ma ina ganin kamar ta yi kuskure. Abin da ke kuskuranta shine wato tuɓe-tuɓen limamai da sauran cire jagorori na addini ba shi ba ne maslaha ga abubuwa in sun faru irin haka.
Samun wani yanayi a yi gyara shi ya fi dacewa. A samu yanayi na gyara, a yi masa nasiha, ya ɗauki kuskuren shi, ya kuma nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala, a ci gaba da tafiya. Wato wannan cire-ciren shugabanni na addini, a cire wancan a jingine shi, a ɗauko wancan, to yana raba kan al'umma ƙwarar gaske. Kuma a ƙarshe idan tuɓe-tuɓen suka yawa, kuma sai ja in ja tsakanin mutanen ta yawa, sai rashin jituwa ya yawa, sai ka iske al'umma ga ta nan kamar uwa ɗaya uba ɗaya amma ba jituwa. Amma haƙuri da juna, ana nuna ma juna kusakuransu suna gyarawa, ya fi daɗi da wato ɗaukar matakai na wato sauke shugabanni na addini ko shugabanni na tafiya ta maslahar mutane da sauransu. Amma dai abin da ya bai kyauta ba kuma bai yi daidai ba, ya kuma saɓi Allah. Amma abu ne wanda za a iya mashi gyara ya gyara, sannan kuma a ci gaba da tafiya. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya daidaita kawunan al'umman nan tamu gaba ɗaya, ya kawo mana haɗin kai da fahimtar juna da kuma yi ma juna nasiha. Manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce addinu an nasiha, wato addini gaba ɗayan shi nasiha ne, gyara ne. Kuma lillahi wa li rasulihi wa li a'imma wa li kulli kaun wa li kulli a'imma wa li kulli amatin nasu, gaba ɗaya musulunci wato komai sai an saka nasiha ciki, ko a cikin dabbobi ko a cikin abubuwa ma marasa rai. Wato in an tashi za a yi musu adalci, ma dama wato akwai wani abu da yake wato shine ƙashin baya samu wa'innan abubuwan, to a yi ƙoƙari a ba abun bisa ɗabi'a shi da yadda aka saba ganin shi da yadda aka saba jin shi, shine musu nasiha. Don haka balantana shugabanni na addini wanda za su samu kuskure su darje, sai a dawo da su. In mabiya ba su iya dawowa da su da karan kansu, su tafi ga na gaba, su tafi ga malamin shi, kila shi ma yana da malami, ko su tafi ga shugaban gari, ko su tafi ga wani babba wanda yake iya jin maganar shi, a janyo hankalin shi ga abin da ya bai daidai ba, a kuma tabbata lalle ya yi gyara kuma ya bayyana ya yi gyara, jama'a ta samu natsuwa cewa liman ya yi kuskure kuma ya gyara, a ci gaba da tafiya. Ya fi a jingine shi a ɗauko wani, kuma shi wannan ɗin in ba a dace bai koma ɗan adawa wannan, wannan ɗan adawa wannan, da mutanen wannan da magoya bayan shi, da mutanen wannan da magoya bayan shi, sai ga ba a jituwa saboda irin wannan, har dai ka ga al'umma na amma ba ɗinkakkiya ba. Allah ya sa mu dace. To maganan wato Malam Ahmad akan abubuwan da suke faruwa a cikin wato wannan al'umma tamu, fitina ta kai fitina, kuma abin da yake haddasa irin waɗannan fitintunu galiba ne wato al'amari ne irin na waya hannu, wal iyaz billahi, kamar yadda ya faɗa. Zan tsallake wannan tambayar sai gobe in Allah zan fara da ita. Bari in tafi da sauri wajen tafiyan maganan Malam Nuhu akan maganan magunguna na mata, wato wanda ake sayarwa. Ma dama dai babu batsa a ciki, ma dama babu yawan mu'amala da matan a cikin hanyar da bata dace ba, su abubuwan da yake magani ne da zai taimaka ma mutum a rayuwa na abin da shi ke buƙatuwa gare shi ya zama ya cancanta kuma abin ya halatta a yi, musamman kamar mai kasancewar mace-mace, akwai buƙatar ta na kasancewar ta mace ɗin ta gyara kanta, ta yi wasu abubuwa za su taimaka mata na inganta dangantaka ta da mijinta na hanyoyi halattattu, ya halatta na hanyoyin da suka dace. Sannan abin da ke haɗarin irin wannan sana'ar shine alaƙa da mata ƙwarai ƙwarai ƙwarai. In ana alaƙa da su kuma sai an yi kaffa kaffa, an sa addini sosai, ko kuma shaiɗan ya shigo ciki. Da haka yin sana'a ba laifi ba ne ba, a yi ta a kiyaye dokokin Allah a ciki. Lallai kada a tafi ga abin da Allah bai yarda ba. Magana kawai ta nawa kika saya, na nawa na saida maki, ya isa haka. Kada a ƙara wata magana wajen magana cinikin, kada a yi talazzuzi da maganganunta, kuma kada a sake a wato riƙa wasu bayanai da suka fita wajen abin da Allah ta'ala yake so kuma ya da shi. Shi ma dai wannan maganar insha Allah ta'ala na ɗauki bashin tan Allah kai da gobe ma da yi mata bayaninta insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.